Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana na ainihin saduwa da 'yan jaridu game da ainihin ƙaddamar da wannan littafi wanda ke mai suna Tsintsiya Maɗaurinki Ɗaya, Tarihin Kambarawa a Taƙaice. Ina ma manya-manyan baƙi barka da zuwa, 'yan jaridu da kuma ainihin waɗanda muke tare, wanda muke wurin wannan don albarkaci wannan taro. Muna fatar cewa Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma shi wannan marubuci da ya wannan huɓɓasa, na ga cewa ya haɓaka tarihi, ba ma na Kambarawan ba, a'a, tarihi na Katsina da kuma ainihin ita Najeriya baki ɗaya. Tunda in duk komai ɗan ƙaramin wuri in ka yi tarihin shi, to yana ƙara ma ainihin wani tarihi ne yawa wanda na wannan garin da yake ciki. Kamar yanzu Kambarawa, ka ɗauki tarihinta, to yana ƙara ma ainihin tarihin Katsina Local Government yawa ne, kuma yana ƙara ma tarihin Katsina State baki ɗaya. In ka haɗa su, inda kowa zai kawo tarihin al'ummar su sauransu, za a yi ƙaton kundi na cikakken bayanin tarihi na wannan wuri. To alhamdulillahi, muna fatar cewa wannan ya zama ainihin azama, ya zama allura ce ga sauran waɗanda matasa ire-iren shi masu haziƙai, wanda su ma za su ga irin wannan tarihi, su kawo na unguwanninsu, su kawo na garuruwansu domin ci gaban wannan ƙasa. Domin in mutum bai san tarihin shi ba, ta ina ya fito, ina yake yanzu, ina zaya, to ba inda zaya. Sai ka ɗauki tarihin wasu ka yi amfani da shi, to baya ka ci. Amma in ka san tarihinka, ka san ina kake yanzu, to za ka diba baya, ka diba yanzu, domin kai planning me ke gaba wanda za ka ci gaba. To muna fata wannan littafi zai zama mai albarka, ya zama kuma sa ɗan ba ga ainihin sauran waɗanda matasa haziƙai wanda suke wannan gari, ba na Kambarawa ba kaɗai, na Katsina State baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya, su binciko irin wannan kyawawan ayyuka da wannan bawan Allah ya yi, wannan matashi. Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah kuma shi ƙara mashi ƙwarin gwiwar ƙarin bincike, ba ma ya tsaya nan Kambarawa kaɗai, ya ma shiga har na cikin wasu cikin birnin Katsina da abin nan. In ma kuka lura, littafin shi kan shi ya tattaɓo wasu tarihi da yawa wanda wasu ba su san shi ba. Wani mu ba su san shi, ya yi bincike mai zurfi game da wannan littafi da zai ƙaddamar su. Kaga ya ainihin tarihi tun daga wajen zuwa ƙasashen Borno, ta zo Katsina, ta zo ga masarautun da muke da su yanzu.
Wanda muka haɗu a wannan wuri, Nigeria Union of Journalists, ba don komai ba sai domin mu tattauna da kafafen yaɗa labarai game da shi wannan rubutu da muka yi. Kafin nan, wakilan kafafen yaɗa labarai, musamman su Malam Aminu Bukar, su Malam Gwanda da sauransu, lokacin da ya gabata mun tara ku nan, inda muka nemi alfarmanku na ku taimaka game da rubutu da muka yi, littattafai guda biyu, wanda kuma a lokacin mun ce muku zuwa watan Yuli insha Allah. To amma kuma cikin ikon Allah hakan bai yiwu ba, sakamakon wasu abubuwa da suka biyo baya. To amma dai insha Allah ba da jimawa ba, muna sa ran ƙarshen watan nan ko kuma farkon watan Disamba insha Allah za a fitar da rana na ƙaddamar da littattafai guda biyu, kamar yadda shi babban mai ƙaddamarwa ɗin ya buƙaci ɗan jinkirta abin kula da shari'u da suka sha fama da su na zaɓen shugaban ƙasa. Insha Allah ba da jima ba za a fidda rana, kuma cikin ikon Allah ma a Kano za a yi abin ga maimakon Abuja, wanda yana kamar sauƙaƙawa ne ga mu baki ɗaya, duk wanda yake da buƙatan ya je. Saboda haka da zaran an fidda rana insha Allah, kamar yadda kuka ba da goyon baya, insha Allah za a yi tsari. Malam Aminu, kamar da yadda muka tattauna ɗin wancan lokacin, insha Allah za a yi tsari ta yadda za ku shiga duk abin da ya kamata a yi a yi insha Allah. Kuma muna godiya da kuka sake karɓa sunan littafin. An sanya wa littafin suna Tsintsiya, takaitaccen tarihin unguwar Kambarawa ta Katsina. Wannan suna ya samo asali kusan shekaru 25 zuwa 30, don mu ma mun tashi mun ji wannan suna.
Ko da yake bana ce ba kai tsaye yadda aka samu littafin suna haka abin yake asali. Amma dai akwai take da ake yi wa al'ummar Kambarawa a waɗannan shekaru da na ambata. Ana ma al'ummar Kambarawa take da tsintsiya maɗaurinki ɗaya mutan Kambarawa. Wasu kuma suna cewa tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya mutan Kambarawa. Za ka samu musamman lokutan da ake shagulgula na al'ada, ire-iren su kalankuwa, bikin manoma, to za ka samu makaɗa suna kiran al'ummar Kambara da suna ma al'ummar Kambara irin wannan taken. Wanda daga baya binciken da muka yi sai muka gano cewa hakan ya samo asali kula da cewa garin ya kasance kamar wata matattara ce na mutane daban-daban. Kama daga bare-bari wanda su ne Kanuri kenan, Fulani, Gobirawa da kuma Indirawa. Su ma Indirawa wani ɓangare na Fulani, amma su ne ke da tsaga uku haka a goshi. To matattara ce na waɗannan mutane. To kuma kula da cewa sun haɗu wuri guda, sai kuma suka kasance tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Ya kasance sun haɗa kansu, mafarin suka samu wannan sunan tsintsiya. Saboda tsintsiya za ka ga da yawa ce, amma ƙarƙashin an ɗore ta da abu ɗaya. Ma'ana da inda aka ce tsintsiya yana nuni da haɗin kai. To saboda haka waɗannan al'ummomi da suka haɗu wuri guda amma kuma suka zamanto tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, tamkar ka ce duka bare-bari ne ko kuma duka Fulani ne ko duka Gobirawa ne ko duka Indirawa ne ko wani abu makamancin haka. Saboda haka sun zamanto ainihin wato tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Abubuwa na aurace-aurace ya shiga tsakaninsu, tunda zai yi wuya ka samu wani gida a Kambarawa face ka samu yana da alaƙa da wani gida. Idan babu alaƙa ta jini, to za ka samu cewa akwai alaƙa ta auratayya. Kusan dukkanin gidajen Kambarawa haka suke. To saboda haka a ƙarƙashin wannan take sai muka ciraci wannan suna na tsintsiya. To kuma sai ba mu sanya da ina ga mun ɗauke shi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to amma kuma sai muka bar shi kawai tsintsiya. Domin a yare na Hausa, a harshen Hausa, idan Bahaushe ya ce tambari, a ba sai ya ida ba ya ce a jika sama'u. Kai matsayinka na ɗan Hausa da kai an ce tambari, me ake nufi? A jika sama'u. To haka nan ma idan an ce tsintsiya a Hausa, ba sai an ce maɗaurin ki ɗaya ba, shi ɗan Hausa ya san abin da ake nufi. Saboda haka babu buƙatan ida magana. To wannan ya sanya ina ga sai muka maida shi kawai tsintsiya. Sai kasance takaitaccen tarihin unguwar Kambarawa ta Katsina. Mun ce takaitacce, mun yi ƙoƙari na takaita shi, amma dai har haka ɗin dai ya wuce a ce takaitacce ɗin. Amma dai a rubutu haka muka faɗa, domin da abin da ya kai shafi 100 da wani abu ko 150, kaga ai ya wuce. Ya kamata a ce kila irin 'yan shafuka haka 20 zuwa 30. To amma a haka ma an tattakura wasu abubuwa ɗin da sauransu. To amma dai a haka mun bar shi matsayin takaitacce ɗin. Kuma mun sanya Kambarawa ta Katsina ɗin kula da cewa duk da dai duk arewacin Najeriya babu wani wurin da ake cewa Kambarawa ɗin, amma dai akwai ɗaya daga cikin ƙasashe na Afirka inda ke da haƙiƙanin irin wannan sunan, Alhaji ko? To saboda haka dan mun bambance sai aka sanya ta Katsina. Sannan kuma har wayo
Indiya ma na da kuma na Google akwai wata Kambara a Indiya.
Na'am. Har wayo abin da ya sanya aka sake sanya ta Katsina ɗin, kula da cewa da ana kallon shi matsayin gari, yana gefen Katsina. Tunda a waɗancan lokutan da inda ka ji an sa filin jirgi, to zaka samu cewa gefen gari ne don kar ya takura wa al'umma gari. So garin yana gefen Katsina, to amma yau da gobe ta kai faɗaɗuwar birnin Katsina ya sanya ya ciwo garin. Ko da yake dama yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Katsina, amma dai yana gefen gari. To saboda haka yanzu Kambarawa ba gari bane ba, unguwa ce. To wannan na daga cikin dalilai da ya sanya maka sanya wannan ta Katsina. To abu na gaba da zamu yi magana akan shi shine asalin zuwan bare-bari, ko in ce Kanuri, a ƙasar Hausa. Kanuri su ne ake cewa bare-bari, Bahaushe yake ce masu bare-bari, amma dai asalin sunansu shine Kanuri ɗin. Dalilin da ya sanya suka shigo ƙasar Hausa, abin da muka samu na tarihi shine dalilin da ya sanya bare-bari suka fara shigowa ƙasar Hausa, akwai lokacin da ɗaya daga cikin sarakunan ƙasar Borno ɗin, ko da yake a ƙasar Borno ta samu kusan a ce dauloli manya-manya. Akwai daula ta Kanem Borno wacce ta ɗauki lokaci, sannan bayan ta roshe sai kuma aka sake yin wata daula wacce ake ce ma kawai daular Borno. To a lokacin wannan daula ta Borno ne ɗaya daga cikin sarakunan su Lokacin da ya rasu, to kusan da yake al'ada ce ta gidan sarauta, ko da baka cancanci, domin al'ada ta gidan sarauta babban ɗan shi ke gadon mai martaba. To amma kuma yanzu tun a lokacin abubuwan sun zama yadda suka zamanto cewa kowa ma in yana ganin yana da ƙarfi, kila ƙarfi na kuɗi ko na ilimi ko kila sadauki ne, zai iya cewa to ai zai ma iya gadon mahaifin shi. To saboda haka 'ya'yan sarkin da dama sun nemi sarautai. To da ba su samu ba, daga cikinsu wasu sai suka yi ƙaura suka bar garin. Wanda dama kusan al'ada ce ta mutum, in ka nemi abu baka samu ba to kawai kana iya barin wurin baki ɗaya. To musamman ma abin da ya shafi sarauta, don musamman kila ka ga wanda ƙaninka ne ko kuma wani abu ɗan uwanka haka ya samu wannan daman, kaga irin girman da ake bai mahaifinku yanzu shi ake ba, to mutum hasada za ta takura shi kawai da yana kallon idan ya bar garin zai samu sauƙi. To haka aka yi. Akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan da ake cewa Muhammad Ɗan Toga, ya Ɗan Togo ya baro ƙasar Borno ɗin inda ya shigo ƙasar Hausa. A lokacin ya sauka a ainihin wato gefen Gulbi a Zamfara, a wani gari da ake cewa Gumi. Wannan kusa yana ga sanannen gari ne ko kula da wani hamshakin malami da aka yi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah jigan shi da gafara. To saboda haka ya sauka a nan da shi da zuri'ar shi sun zauna a nan ɗan lokaci haka. To a lokacin shi wannan Muhammad Ɗan Togo ya taimaka wa sarkin Gumi wajen yin sulhu da ainihin Shehu Usman Dan Fodiyo. Domin kamar yadda muka sani a tarihi, Shehu Usman Dan Fodiyo ya kaddamar da jihadin shi shekara 1807 ya fara kaddamar da jihadin shi. To saboda haka a daidai wannan lokaci ne suka shigo. To kuma dama a al'adar shi, tunda ai ko lokacin ba ma ce babu musulunci ba, akwai musulunci, sai dai kawai masarautunmu suna cakuɗa musulunci da al'adu. Wannan shine ya sanya Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi yunƙuri ya jaddada musulunci din ta yadda za a gane tsurin musuluncin a kuma fitar da al'adu. To saboda haka kamar ire-iren su daular Borno din bai yaƙe ta ba, saboda su dama akwai musulunci sosai, saboda haka bai yaƙe ta ba. To saboda haka a wannan da ya zo a wannan wurin, shi wannan Muhammad Dan Togo ya taimaka wa shi sarkin Gumi wurin yin sulhu da shi Usman Dan Fodiyo, ta yadda shi Usman Dan Fodiyo bai yaƙi ita wannan masarauta ba. To wannan Muhammad Dan Togo ya ci gaba da zama a wannan wuri, inda ya ɗaura 'ya'yan shi akan fatauci da kuma abin da ya shafi kasuwanci, inda suke safara ta kanwa daga Chadi da kuma Borno ɗin, da kuma abin da ya shafi gishiri daga Kurmi. Kusan waɗannan abubuwan su ne ya ɗora wato zuri'ar shi. Abin fahimta kenan, wanda ina ga kusan wannan yana da kyau kowane mai ya san da shi. Duk inda ka ga mutum ya ko da yaushe idan za a yi tarihi ana kallon me ya kawo mutum a wuri kaza. An gano wannan? To saboda haka da ya baro garinsu saboda bai samu sarauta ba, me ya taho yi? Ya taho kasuwanci, domin abin da ya ɗora zuri'a shi kenan. Ina fata muna fahimta. To saboda haka wannan zuri'a tashi sai suka ci gaba da fita sassa daban-daban na ƙasar Hausa. Wannan kasuwanci da ya ɗora su a kai na abin da ya shafi kanwa da gishiri da kuma sauran abubuwa. Ka ɗauki kanwa da gishiri ƙila ka kai ƙasar Zazzau, za ka ga ƙasar Zazzau me suke da shi, kai ma sai ka siyo sai ka zo kuma ka kai wani wuri. Wannan dai kasuwanci haka shine wannan zuri'a tashi ta ci gaba da yi. To haka suka ci gaba da faɗaɗa, inda har suka zo suka kafa a ce Kambarawa a Katsina, akwai Hangumawa a Sokoto, akwai ainihin wasu sassa na kaman a cikin jihar ƙasar Kano, Dala, sannan haka da ma a ƙasar Zazzau sun kakkafa wurare waɗanda kaman har yanzu ana kallon su a matsayin garuruwa, amma kuma sun yaɗu ɗaiɗaiku ta yadda ƙila ba su da yawa haka a wasu sassa daban-daban ɗin. To wannan dai kusan shine abin da muka samu na tarihi na zuwan wato bare-bari a ƙasar Hausa. Kenan idan mun fahimta, kasuwanci da fatauci shi ya shigo da bare-bari ƙasar Hausa. Allah ya sanya mu dace. Abu na gaba shi a harshen Hausa duk kalmar da kaga an yi mata ɗafi a gaba da wa, to wannan wa ɗin tana ana fassara ta da al'umma ko jama'a. Ina fata muna fahimta. Idan aka ce Kanawa, ana nufin al'ummar ina? Al'ummar Kano. Idan aka ce Gombawa, al'ummar Gombe. Idan aka ce Daurawa, al'ummar Daura.
Da sauran sassa daban-daban. To saboda haka mu ma a namu nan idan aka ce Kambarawa ana nufin me? Al'ummar Kambari. Al'ummar Kambari. Duk da wani abu ne wanda ake cewa ko a yaren Hausa da Larabci da akwai shi, abin da ake cewa juya, wato sarfu, juya kalma. Akwai lokacin da zaka ga kalma, ƙila misali ba za ka iya cewa Kambariwa ba. An gane wannan? Saboda haka sai a juya wannan i ɗin ta koma mi, ta koma a, dan a samu sauƙin faɗa. Wannan duk wanda ya san ilimi na sarfu haka akwai irin wannan. Ba za ka iya cewa Kambariwa ba a harshe, hakan ba zai daɗin faɗa ba. Saboda haka sai aka canja wannan a ɗin aka maida ta, aka canja i ta koma mai a, sai aka samu Kambarawa. Amma asali Kambari yake. Sannan ita kanta kalmar Kambari ɗin asali Kamboli take a ainihin yare na shi Barbanci ɗin. Sannan shi a yare na Barbanci, ko in ce Kanuri ɗin, Kanuri kalma ta la yana faɗarta da ra. Shi sanya za ka ji idan ka ji an ce Ari a abin ga a ƙasar Maiduguri, to suna nufin Ali. An gane wannan? Su a wurinsu suna ra, la suna maida ta ra. To saboda haka asali Kamboli yake, saboda haka sai aka zo aka maida shi me? Aka maida shi Kambari. To idan aka ce Kambari, me ake nufi? A yare na Kanuri idan aka ce Kambari ana nufin me? Falke. An gane wannan? Falke. In aka ce falke shine me? Ɗan kasuwa wanda yake me? Yake cin garuruwa. Bai je wannan gari ya sauka ya kasuwanci ya matsa wannan gari. An gane wannan? Kamar yadda shi Muhammad ɗan Togo haka ya ɗora zuri'a shi ko? Su ne su je nan su yi kasuwanci, su matsa nan su yi kasuwanci. To saboda haka wannan shine asali na ita wannan kalma. Kamboli, Kambari, Kambarawa. Allah ya sanya mu dace. Abu na biyu kenan. Sannan sai abu na gaba, tarihin kafuwar ita kanta unguwa ta Kambarawa ɗin. Akwai majiya ta tarihi har guda biyu wanda suke nuni akan haƙiƙanin su wane ne suka fara kafa garin. Duk da dai daga ƙarshe za mu fahimci duka dai bare-bari ne, to amma an samu majiya guda biyu ta tarihi. Majiya ta farko ce wacce na ambata muku, shi wannan Muhammad ɗan Togo, cewa zuri'a shi su ne suka fara kafa ainihin wato unguwa ta Kambarawa. Kafa ta biyu ta tarihi shine bare-bari ne, amma su waɗannan bare-bari makiyaya ne, sannan kuma maharba ne. A lokacin da suka zo sun sauka a ainihin unguwar da yau take unguwar Saulawa da 'Yar Aduwa. Sun sauka a nan suka yada zango, suna tafiyar da abubuwansu na kiwo. Domin a wancan lokacin ba Bafulatani ba ne ba kaɗai yake kiwo. An gane wannan? Ba shi kaɗai ke kiwo ba. To saboda haka da suka sauka a nan wuraren, kula da cewa gonaki ne, tun da Katsina ɗin a shekara 1800 ai za ka iya hango wurare daban-daban haka. Yanzu kamar nan daga inda muke a wancan lokacin za ka iya hango gidan sarki ɗin. To saboda haka da suka sauka a wajen, sai kasance waɗannan dabbobi nasu, tumakai, wannan dai ƙananan dabbobi, sai kasance suna shiga gonakin mutane suna yi masu ɓarna. Wanda ba za mu samu cewa kusan har yanzu na daga cikin kusan asalin faɗan da ke tsakwai tsakanin Fulani da ainihin manoma. Fulani za su shigo da dabbobin, za su shiga su yi ɓanna. Za ka ga kare ni ainihin shuka ka tsawon lokaci, amma lokaci guda an zo an gama maka da ita. Saboda haka dole abin ya zama fitina. To da wannan abu yayi yawa, sai mutanen da suke a waɗannan wurare suka kai ƙara a lokacin Sarki Abubakar ne, suka kai ƙara gare shi cewa ga abin da ke faruwa. To saboda haka Sarki Abubakar sai ya buƙaci cewa.